العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Alhamis, yau 9 ga watan Ramadan, watan 9, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 2, watan Fabrairu, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani wanda muke kawo muku a wannan headquarter ta ƙungiyar 'yan uwa musulmi da take a nan Utako, FOMWAN kenan, wanda a wannan tafsiri na Suratu Saba mun ji dai ayoyi sun gabata, bayanai sun gabata daban-daban. A jiya karatunmu mun ji irin yadda kafirai mushrikai suke ganin ma'auni na samun dukiya da ‘ya'ya, samun dukiya da ‘ya'ya shine ma'auni na cewa Allah yana son mutum. Wato tunda Allah ya ba su dukiya da ‘ya'ya shine suke wa annabi alfahari, suna cewa qalu nahnu aktsaru amwalan wa aulada wa ma nahnu bimu'azzabin. Mu ne muke da yawan ‘ya'ya, mu ne muke da yawan dukiya, don haka a gobe kiyama ba za a azabtar da mu ba. To Allah maɗaukakin sarki ya gaya ma annabi cewa ka gaya musu Allah fa Ubangijinka shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma shi ke ƙuƙunta arziki ga wanda ya so. Sai dai mahi yawan mutane ba su san haka ba. Dukiyan nan taku da ‘ya'ya ɗin ba wani abu ba ne wanda zai kusantar da ku zuwa ga Allah. Abin da zai kusantar da ku zuwa ga Allah shine wanda ya imani da Allah ya aiki na gari. To idan mutum ya yi haka yana da sakamako. Mun dai ji yadda Allah maɗaukakin sarki ya ƙwanƙwashi wannan tunani da wannan aƙida da cewa lalle dukiya da ‘ya'ya ba su ne ma'auni da ake auna samun rabo ba, ko na Allah yana son mutum. To a jiya mun tsaya aya ta 39, yau za mu tashi aya ta 40 inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa yawma yahshuruhum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Allahu akbar. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati aha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yawma, ai akwai uzkur nan da shi ne ka gani al-yawma ɗin an sa mata an-nasab, nan suna ne mansubi na cewa maf'uli ne.
Wa yawma ay uzkur ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai mai karatu, ka tuna ranar da yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattara su gaba ɗansu, man taqaddama wa man ta'akhkhar, tun daga lokacin Annabi Adamu har zuwa wanda ya mutu rana alkiyama, wanda ya mutu rana ta ƙarshe ta tashin duniya. Allah zai tada su domin yin hisabi da kuma sakankawa. Idan Allah ya zo ga hisabi aka tara kowa, Allah ya ce sun mai ƙulu lil mala'ika, Allah ya ce ma mala'iku, su wane mala'iku? Bayan Allah, masu wa Allah aiki, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su saba ma Allah ga abin da Allah ya hore su da shi, sannan duk abin da Allah umarce su suna aikatawa. To nan mala'iku Allah zai ce musu, Allah ya sani fa, a ha'ula'i iyyakum kanu ya abudun? Shin wa'yancan mutanen ku ne suke bauta a duniya? Ku ne suke bauta? Ku ji wata hikima ta taubih da su wa'yannan wa'yanda suke bautar wani koma bayan Allah, sawa'an mala'iku ne ko aljannu ne ko duk abin da za su bauta ma a duniya. Sai a tambayi wa'yannan abin da suke bauta, Allah ya sani, amma wannan ya fi tsoro gare su, wanda suke bauta ya zama ya baranta gare su. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa istabarra tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. To cikin hikima ta Allah sai ya tambaye su, su kuke bauta ma? Kamar can da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, kashe wannan, yake cewa a idan Allah ya tada mutane masu bauta Annabi Isa, masu ce ma Annabi Isa dan Allah ne, wannan kuma me Allah ke cewa? Wa iz qala Allah ya Isa, na'am, tafaddal.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Kafin can, a can suratul An'ami, wa idh qala Allah ya Isa a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma Allah Maɗaukakin sarki zai ce ma Annabi Isa, ya Isa, kai ka ce ma mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a bar Allah koma bayan Allah a bauta maka? Annabi Isa cikin tsoro, cikin ladabi ga Allah, sai ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ya Ubangiji ka sani baya kamata gare ni in faɗi abin da ban da haƙƙi akan shi, shine ban da haƙƙi na abauta min. Amma fa ya Allah, sanin gaibu da ilimin komai gare ka yake ya Allah. In kuntu qultuhu faqad alimta, in ma har na faɗi haka Allah ka sani. Allah ya sani, amma yayi haka ne domin taubih ga su wa'annan su ji ga bakin shi. Waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Yanzu wanda kake bauta ma, wanda kake abin da ce shi ya baranta gare ka, to ai kaga iyakar tashi hankali, bai ma yadda da abin da kake ba. To shine nan su ma mala'iku lokacin da Allah zai tara al'awwalina wal akhirina ya ce a ha'ula iyyakum kanu ya'budun, wayancan ku ne suke bauta? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Kun ga kamar da Annabi Isa ya faɗa, qala subhanaka, sai mala'iku su ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin mu ba su ba, mu mun san kai ne abin bauta, kai ka halicce mu, kai ka cincinci bauta ba mu ba.
Don haka mu kan bai ba mu ce su bauta muna, bal kanu ya abudun aljin. Abinda suke bauta ya Allah shine aljannu suke bauta. Aljannu suke bauta. Aktsaruhum bihim mu'minun. Mafi yawan su da aljannu suke imani. Su suke gani, aljannu suke gani, suke bauta ma, su suka san ilimin gaibu, su suka san kaza, kamar da muka ji mutanen Annabi Suleiman suna ganin aljanu sun san gaibu. Sai Allah da ya tashi karɓar ran Annabi Suleiman ya wajen shekara guda akan sanda, ba su san ya mutu ba, ma dallahum ala mauti illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Falamma kharra tabayyanat lil jinn an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. To da yawan mutane ko yanzu za ka ga wasu suna ganin aljannu sun san gaibu, su ce musu kaza. In an ka samu boka ta kadari sai ya ce ai aljannu sun ce kaza, wane yana ƙiyayya da kai, wane yana nan yana maka abin nan maƙarƙashiya, kada ka samu muƙamin da kake nema, ko kada ka samu kasuwancin da kake ya taɓalɓale, kai kan ƙarya ga ta nan baka san iyaka ba. To aljannu ba su san gaibu ba. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma bai san gaibu ba, balle aljannu, wanda ba wata halitta da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka gaya musu, walau kuntu alamul ghaiba lastaksartu min al khair wa ma massani su. Da na san gaibu, wallahi na yawaita da alkhairi, da kuma wata cuta ta wannan waɗanda suka saka wannan Bayahudiya ta samu Annabi guba, bai sani ba ya ci. Aka zo za a Annabi ya fita, suka zo suka so su jeho mashi falalan dutse ya danna Annabi ya kashe Annabi. Annabi bai sani ba. Wa ma masani su, da cuta ba za ta same ni ba. La alam man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kace babu wanda daga cikin sama da ƙasa da ko ina ba wanda san gaibu sai Allah. To don haka aljanu ba san gaibu ba. Sai mala'iku suka ci gaba da ba Allah ansa na tambayar da ya musu. Bal yadda abin da yake, bal lil idrab, a'aha, ya Ubangiji, tsarki ya tabbatar maka yadda abin yake, kanu ya abudunal jin, ba ma su mu suke bauta ba, aljannu suke wa bauta. Dan kun ga duk takadarancin boka idan aka zo wajen shi baya cewa mala'iku sun ce kaza, me yake cewa? Aljani wane ya ce kaza, wane shi? Don haka aljanu suke bauta. Aktsaruhum bihim mu'minun, mafi yawan su suna imani da me? Da aljannu. Me Allah ya ci gaba da cewa? Kashe wannan mal za a samu.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
To yau dai kun ji ku masu bautar duk wani da ya zama abu ba koma bayan Allah, sawa'an mala'iku ne ko aljannu ko gumaka ko duk abin da za su bauta ma. Allah ya ce fal yauma, a yau yinin yau, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Da waɗanda aka bauta da masu bautat ba wanda zai iya tsina nama kowa da wani amfani. Ba haka cutarwa, ba mai iya cutar da wani, kamar da muka gani a karatunmu da ya gabata can, inda suke magana cewa ai suke cewa wa qalu anahnu sadadnakum anil huda, mu kuke wa ƙarya kuna cewa mu muka kange ku daga shari'a. To dai yanzu an zo gaban Allah, ba ku iya amfanin su da komi, ba ku iya cutatar da su da komai. Wa naqulu lil ladzina zalamu, Allah ce nan sai mu ce ma waɗanda suka yi zalunci, nan waɗanda ne suka yi zalunci, waɗanda suka bauta ma wani abin da koma bayan Allah. Ala inna shirka la zulmun azim. Suka yi shirka, nan ita ce zalamu, ai ashraku.
Saboda babu zaluncin da ya kai Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka, ka ɗauka ma alƙawali Allah cewa za ka bauta mashi, sannan ka zo ka bauta ma wani shi. Da'ufa talib wal matlub. Don haka nan Allah ce sai mu ce ma waɗanda suka yi zalunci su ne wanda suka bauta ma koma bayan Allah, kamar da ka san da yawa waɗanda ake wa bauta ba su suka ce a yi musu bauta ba. Lata da Uzza da Yagusa da Ya'uka da Nasra ba su suka ce a musu bauta ba, su ma sani ba. Annabi Isa bai ce su bauta mushi ba, dan gashi Annabi Isa zai gaya musu a ranar alƙiyama. Mala'iku ba su ce su bauta musu ba, sai dai watakila kila aljannu, batattun aljannu waɗanda ba musulmi ba, ba muminai ba, waɗanda suke zuwa suna bautar da bani Adama. To nan Allah sai ya ce wa naqulu lil ladzina zalamu, sai mu ce ma waɗanda suka yi zalunci, wanda suka bauta muku ma bayan Allah, Allah madaukakin sarki, zuqu azaban nari, ku ɗanɗani azaban wuta, allati kuntum biha tukazzibun, wadda dama tun a can kuna ƙaryata ta, kuna cewa babu ma tashi alƙiyama, walle wuta walle aljanna. To ga ta kun gani kwato kwato da idanunku. Na'am, mu ci gaba.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allahu akbar. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba'ukum wa qalu ma hadha illa ifkun muftara wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum in hadha illa sihrun mubin. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labarin abin da yake faruwa a gobe kiyama, saboda abubuwa da yawa ne daban-daban za su faru a kiyama. Allah madaukakin sarki ya ce wa iza tutla alaihim ayatuna, su waɗannan waɗanda Allah ya ce ma zuqu azabun nari allati kuntum biha tukadzibun, ku ɗani a wuta ta abin nan, azabar wuta da kuke ƙaryatawa. Cikin laifuffukansu da ta'addancinsu, Allah ce idan aka karanta musu ayoyinmu ga su bayyanannu, duk mai hankali, duk mai lura, ayoyi ne ba ɓoyayyu ba. Su waɗannan mushrikai bayyanannun ayoyi ga mu'ujiza, sun san wannan ba magana ɗan adam ba ce. Allahu akbar. Sun san da jin wannan larabcin da jin wannan tarkibi ba na ɗan adam ba ne, amma saboda girman kai da ƙifaɗi da suke da shi, me za su ce? Qalu ma hadha illa rajulun. Wannan da kuke gani wai cewa da Annabi Muhammad, ku duba fa, saboda nuna walakanta ba su macewa Muhammad. A wannan da kuke gani, sai suka yi ibhami shi domin wai su nuna abin nan a izgili. Illa rajulun, ba kowa ba ne, mutum ne kamar ku, bai da wani girma ko wani ɗaukaka a kanku, kawai dai shi yuridu an yasuddakum amma kana ya abudu aba'ukum, yana son ne kawai ya kange ku daga abin da iyayenku kaka da kakanni suka kasance suna abin da suna yi na bauta, bautar gumaka, kai garawa, shirka, shi ne yake son ya hana ku. Ku duba fa, wa qalu ma hadha illa ifkun muftara. Suka ƙara bayan wannan suka ce wannan kuma babu komi sai kiran ƙarya. Kun ga wato annabi dai mutum ne kamar ku, kuma ƙari da ƙarau mai kiran ƙarya ne. Kun ji biyu? Kun ga sun ce ma annabi maƙaryaci, sun ce kuma abinda Allah ya zo shi ba gaskiya bane. Wa qala allazina kafaru, har wa yau waɗanda suka kafirta suke cewa lil haqqi, wanda suke kafirce ma gaskiya, ma ja'ahum, lokacin da wannan gaskiya ta zo musu, in hadha illa sihirun mubin, wannan ba komai bane sai sihiri bayyananne. Kaga sun ce ma annabi maƙaryaci, sun ce ma annabi kuma a mai sihiri bayyananne. Allahu akbar. Saboda kifaɗi wanda Allah ya gaya mana wannan ayatun bayyanat, ayoyi ne bayyanannu. Duk mai jin larabci ya san da jin larabcin Alƙur'ani kai ka san yafi ƙarfi na tarkibi na ɗan adam. Kowace sura ka karanta, ba Allah ya gaya mana cewa kai in kuna iya, in dai kun ce wannan ƙarya ne, to ku zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani kuma madauki sarki ya ce.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Allahu akbar. Wama atainahum min kutubin yadrusunaha wama arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Allah madaukakin sarki yake kawo magana saboda mai hankali ya gano cewa hankalce wannan bai ma kamata su musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk mai hankali bai kamata abin da Annabi ya zo da shi ya me ba ya mutunta shi ba. Na farko dai kun san shi, ku taɓa jarabta shi da ƙarya ba. Kuma da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ga musu cewa kun taɓa jarabta da ƙarya, suka ce a'a. Kai har al'amin ake kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To anan Annabi ya ƙara musu da wancan, ya ce shin wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilayhim qablaka min nadhir. Babu fa, ba mu taɓa ba su wani lafi ba. Kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Larabawa ba su taɓa samun littafi ba. Wannan waɗanda aka ta aiko ma rusulan tattara manzanni daban-daban da littafai su ne Yahudawa da wasu al'ummomi. Duba irin Zabura, Attaura, Ila ga sunan. To su al'umman nan na Larabawa masu son su ta annabi ba su samu ma wani littafi ba, balle su ce ai wannan littafi da suka samu ya saba ma littafan gabata, balle su yi comparing su haɗa wannan da wannan. Ba su ba su al'umma ce ba a taɓa mata wani littafi ba, ba a taɓa ta wani littafi ba. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Allah ce sannan ba mu taɓa aiko kafin ka, ba mu taɓa aiko wani manzo ba. Yake cewa ga tarihi Larabawa ba a taɓa aiko musu wani manzo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani manzo sai Annabi Isa. Ko jama'a? To don haka wasu ke cewa ai an taɓa aiko wani manzo malarabawa kayan annabi. Wannan magana ba ta inganta ba. Gashi aya ƙarara ta zo ta ce wa ma atainahum kutubin yadrusunaha, ba wasu waɗanda suke karantawa shine yadrusunaha. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, sannan ba mu aiko musu wani mai gargaɗi ba, shine annabi, shine manzo kafin ka. Don me sun taɓa sun yi balle su ce a'a, wannan ya saba mu littafi kaza da kaza da muka aka bamu, ko wannan annabin da abin da ya zo da shi ya saba mu annabi kaza da annabi kaza da annabi kaza. Kawai tsabagen taurin kai, tsabagen kifaɗi ne, tsabagen wanda Allah bai nuhada samun ni'ima ba, ba abin da za ka yi ba shi.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Allahu akbar. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. Allah madaukakin sarki yace to su sani Waɗanda suke kafin su, al'ummomin da suke kafin Larabawan nan, Qurayshawa da duk al'ummar Larabawa, to sun ƙaryata annabawansu, sun ƙaryata littafansu. Don haka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ne farau ba, ba kai ne farau ba. Dama haka aka wa annaba, wannan sunna ce ta Allah madaukakin sarki. Sannan waɗanda suka ƙaryata, wa kazzaba allazina min qabl, waɗanda suka ƙaryata annabawa kafin su Larabawa ɗinnan, wa ma bala shara ma atainahum fa kazzabu rusuli. Busu su wa'ancan, su wa'annan Larabawan ba su kai kuɗai ushuri na wa'ancan ba game da ƙarfi, game da shekaru, game da dukiya, da ƙarfin da rashin tsoro. Ai da ne aka yi su, kuma me kuka isko? Ma'ana, in har waɗancan da suka fi ku ƙarfin dukiya, suka fi ku ƙarfin jiki, suka fi ku ƙarfin hali, Allah da suka ƙaryata annabawan, Allah yake faɗa mun halaka su, to ku da ba komai ba, 1/10 ɗinsu ba ku kai ba. Mun gane wannan? Ma'ana, yadda Allah ya halaka su, kuma Allah zai halaka ku, abin ma sauƙi ne. In waɗanda suka kai abin nan ba ku kai goma ɗin ushirin su ba ku kai ba. Allah ya ce wa ma balagu mi ishara ma atainahum, ba su kai ushirin na waɗancan ɗaya one tenth nasu ba. Ka kazzabu rusuli, sai suka ƙaryata annabawa na. Fa kaifa kana nakir? Allah ya ce ya abin nan ta kasance musu. Don haka a ƙarshe sai makomarsu Allah ya zama wasunsu Allah ya halaka su da wuta da iska, wasunsu Allah maɗaukakin sarki ya halaka su da tsawa, wasunsu an ka yanka ƙasa suka faɗa aka kama su. Mun gani? To don haka kuma ba abin mamaki ba abin da ya sami wa'ancan ya same ku. Na'am.
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Allahu akbar. Qul innama a'idukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah madaukakin sarki ya ce ku duba da Allah ke da rahama fa. Duk wannan abubuwan da suke, amma still dai Allah madaukakin sarki ya jawo su domin su tuba mu Allah. Allah mai rahama ne, mai jin kai. Allah ba son yake azabtar da su ba. Ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Mi Allah madaukakin sarki zai yi da azabtar da ku in kun kai godiya kuka yi imani? Duk wannan fafan ɗara ɗin da ce ma annabi, da ce ma alqur'ani sihiri, da ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaukaci, duka Allah ya ƙyale su, ana bin su a hankali. Kuma ka duba yadda Allah ya kira su kira na ilimi, kira na hankali. Allah ya ce kul, ka ce musu inna ma a'izukum bi wahida. Ku tsaya a komai, abu guda nake son in muku wa'azi da shi. Ku saurara. An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Kowannen ku ya koma tsakanin shi da Allah, da shi sai Allah. Da wanda zai haɗu da shi da wani su tattauna su biyu, da wanda zai tsaya shi kaɗai ya yi tuntuni, ya duba ayoyin nan, ya je ya yi tunani. Nan aka ce dalilin da yasa aka kawo wannan, wani lokaci idan mutum ya koma gefe ba tare da influence na wasu ba, ya fi tsayawa ya kan wa kan shi adalci ya gano gaskiya. Amma in akwai dandazo na jama'a, wannan shi kawo ra'ayi, wannan shi kawo ra'ayi, wannan shi kawo ra'ayi, nan wani mai daɗin baki zai kawo ra'ayi da duk zai tafi da ra'ayin mutane, ko kuma ra'ayuka da dama, sai ya zama an samu ba a samu daidaito. Amma wani lokaci mutum in yana shi kaɗai, Sai ka gani yana faɗa maka shi gaskiya. Kai, magana abubuwan nan da na yi bai kamata ba. Kaza kaza da abin nan ba gaskiya ba, kai da kanka ka san ba haka ba ne. Don shi ne Allah ya ce ka gaya musu abin da kake musu wa'azi, kake su da shi, kowa ya koma tsakanin shi da Allah shi kaɗai ya tsayu. Na tsayuwa ba wai ta tsayuwa ba, ana nufin kishiyar zama, a'a, nan mutum ya daidaita, ya tuntuni. Dama tuntuni yana cikin ibada wadda ake son mutum ya yi, kamar da muka ga suratu Ali Imran. Kuma ta tafakkaru, mutum ya yi tuntuni. Yadda aka ce masna fura masna, ba lalle ana nufin wai biyu biyu ba, a'a, ko da biyu ko uku ko huɗu, ana nufin ko mutum ya tsaya yi wannan tunani shi ɗaya ko cikin jam'i. Amma dai tunani na mutum ya gano gaskiya mai yawa cikin jam'i na jama'a ba a cika gano shi ba. Wa'annan masu zuwa da'awa za su san wannan sosai. Da yawa idan aka ta yi da'awa ta maguzawa, in ka ce cikin taro ka yi abin nan ka wa wasu manya da'awa, abin ba za a samu daidaito ba. Amma ka ce kowa ya fita a bakku da sarkin tsafi, shi shugaban nasu, ku tsaya ku yi mishi wa'azi, ya tsaya sai ya ce to a bashi lokaci. Cikin wannan lokacin da za a bashi zai yi tunani, zai yi tunani, sai kaga Allah ya datar da shi. Wani lokaci ya musulunta nan take, wani lokaci ya ce a'a, ku tafi ku kwana 3 ko sati 1 ku dawo. Kuma da yawa idan aka yi haka sai kaga an samu daidaito, sun shiga musulunci. Su kuma mabiya mahiya suna bin addinin shugabanninsu, kamar da karin magana ake cewa wai annasu ala dini mulukihim, ba hadisi ba ne. Mutane suna bin addinin jagororinsu. To don haka sai mutum ya yi tunani, sun matattaru, ku tsaya ku tuntuni tsakaninku da Allah, ku da kanku kun san ma bi sahibikum min jinna. Wannan mutumin ku wanda tare da ku ya tashi, wasu su ma sun girme shi, a gaban su aka haife shi, mutumin kirki ne, ba ku taɓa auna shi da ƙarya ba. Kun san ko a lokacin jahiliya duk wani lalaci da ake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san shi da wannan ba. Haba, abinda ma ba a sa matasa, wanda dattijai ke yi tun yana matashin shi ake saka shi. Sulhu sulhu da aka yi tun lokacin jahiliya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da an kira ni ko a lokacin musulunci da na yadda na karɓa. Kuna kiran shi in za ku tafiya, kuna ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ajiya. To yanzu tsakaninku da Allah, in ku yi tuntuni ku duba, wanda in za ku tafiya kuke ba shi ajiya, wanda kuke kiran shi ma saboda aminci kuke kira ne Al'amin, wanda idan za a zo tattaunawa ta mutanen manyan gari za a kira shi, wanda yake da wannan siffa, kuma saboda ya zo wani abu za ku ce mai mahaukaci? Tunani, ba bi sahibikum min jinna, tare da ku ya tashi. Kun ga irin yadda Allah madaukakin sarki ke amfani da logic, hankali shi da su. Duk wanda ya tsaya shi kaɗai raɗin kan shi zai gano wannan magana gaskiya ce. Dama ai yau da gobe antecedent na mutum ake dubi. Yanzu kai a nan yanzu da an ce maka mutum ya aikata kaza, kada ka yi maganar da mutane ke ci, kuma kai kaɗai ka yi tunani, wannan na yau shekara ta 40 da sanin shi, bai taɓa kaza ba, bai taɓa kaza ba, ko ƙarya ba yi, bai cin amana, ga cika alƙawali, ga sanin ƙimar mutane. Gaskiya adiba ba shi ba ne. To shine Annabi ke cewa su duba wannan. Sai da tana Khadija, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Jibril alaihi salam ya zo mashi a kogon Hira, ya ji lokacin da ya zo mai da wahayi farko, da Annabi ya koma wajen ta yace miluni zan miluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, saboda ya shiga cikin damuwa da cikin tsoro. Tace ya Muhammad, kana sadar da zumunci, kana cika alƙawari, kana gaskiya, duk inda taimakon alheri yake kana nan, wallahi Allah ba zai disappointing ɗinka ba. Mi sai da tana Khadija ta yi amfani da shi? Halayen Annabi.
Abinda ta sani ga annabi, duk wanda yake da irin wannan siffa, lalle Allah ba zai bari ya tona ba. Allahu akbar. To shine annabi nan Allah madaukakin sarki yake ce mai ka gaya musu cewa ku je ku yi tuntuni da wanda zai zauna shi da wanda zai zauna su biyu, uku, huɗu haka, ba dai cikin jama'a ba masu yawa. Mutum ya yi tuntuni bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum. Annabi dai mai gargaɗi ne gare ku bai ne dai azabin shadid, tsakanin azaba wadda gatan nan babu nisa, azaba mai tsanani wadda duk wanda bai bauta ma Allah ba za ta riske shi. La inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Allah ya aiko shi kuma bashiran wa nadhira. Kun gani, yana muku gargaɗi, ba wani abu ya kaso gare ku ba. Sai Allah ya ce me?
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Har wa yau ka ƙara kawo musu hujja su san kai baka da wata manufa in ba ta Allah ba, baka da wani makasudi da kake son ka cimma in ba Allah aiko ka ba. Qul innama a'izukum bi wahida. Ko? Qul ma sa'altukum alaihi min ajr. Eh? Haka ne ko? Qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajri illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Kace musu ya Rasulullah, ni fa ban tambaye ku komai ba, ba cewa ne ku biya ni ba, ba zuwa ne ina roƙon ku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ladan ku, kuɗin ku, ku riƙe kuɗin ku, ba ni buƙata. In ajra illa ala Allah, commission ɗina, commission na ladata tana wajen Allah, shi yasa ni kuma shi zai biya ni. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, Allah mai shaida ne akan komai. Wannan kaga shi ne kawo magana cewa ana son duk wanda yake da'awa ya zama ya wadatu da yake a hannun mutane da yake da'awa gare su. Idan bai wadatu ba, to ba lalle ba ne ko gaskiya ya faɗa musu. Dan zai iya ta ƙoƙari abin da zai yardar da su, dan in ya faɗa musu abin da zai husatar da su, ba za su mi ba, ba za su abin da suke bashi ba za su bashi ba. Kun gane ko jama'a? To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san bai roƙon su, sun san bai son abin hannunsu. Ladashi tana wajen Allah. Kamar annabawa da yawan su Allah madaukakin sarki ya gaya musu ko gaya muku ma sa'altukum alaihi min ajr, game da wannan wa'azi da nake yi ban neme ku wani abu ba. Don haka idan ka zo mai wa'azi, kai ka zo da sunan wa'azi amma kuma kana bara kana karuwa, kamar da ake cewa ka zama ka wadatu da abin da ke hannun mutane. Fatar Allah ya wadatar da mu da abin da ke hannun mutane. Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya. Kun gani wannan annabi aka ce ya faɗi wannan fa. To ashe malamai waɗanda suke magada annabawa, waɗanda suke akan abin nan kujerar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta da'awa, ya kamata su yi koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Har wa ya Rasulullah, qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi ala qul jaa al haqq wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id. Duka dai ka gaya musu inna qul ka ce musu inna rabbi yaqdhifu bil haqq. Allah shi jefa gaskiya, bayyanar da gaskiya, allamul ghuyub, masanin gaibi, kamar can da Allah madaukakin sarki yake cewa a ja haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Duk lokacin da gaskiya ta bayyana, to ƙarya za ta bice, za ta ɓata. Ɓatatta ce. To Allah shine masanin gaibi, duk gaibi da ka sani, Allah shi ya izo ni, Allah ya aiko ni, kuma ya san gaibi, ya san duk abin da kuke faɗa. Ka ce musu qul ja al haqq, gaskiya ta zo, wannan manzanci da aka aiko ka da shi, jahiliya ta kau, wa ma yubdi'ul batilu, jahiliya da duk wani shirka ba zai iya kuma komawa ya faru ba, an riga an wuce wurin. Wa ma yu'id, Ba zai faru ba, sannan ba zai dawo ba. Nan aka ce ko ga Larabci suna cewa ma yubdi'u wa ma yu'id, ma'ana idan abu ta faru ta ƙare, kamar da Bahaushe ke cewa ta faru ta ƙare, wato babu wani sauran al'amari. Once gaskiya ta zo, shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, in rana ta fito tafin hannu ba zai iya rufe ta ba. Annabi ya bayyana, duk maƙarƙashiya da kuke yi, to wallahi aikin banza ne, kuna ma ɓata ma kanku lokaci ne. Me Abu Lahabi bai ba? Me Abu Jahal bai ba? Amma da Allah madaukakin sarki yayi niyyar bayyanar da gaskiya, a ƙarshe me ya faru? Na'am, qul in dalaltu.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. Har wa yau ya Rasulullah, ku duba, ana ta gaya musu hanyoyi na wa'azi, ana jawo hankalinsu. Har yau ka gaya musu, in na ɓata fa ni ne na ɓata ga kaina, ba ku ɓatar ba. In kuma ni shirya, game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi min wahayi ne. Qul ma yuha annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Fa bima yuhi ilayya rabbi, daga abin da Ubangiji na ya yi min wahayi ne. Innahu sami'un, sani dai shi Allah mai ji ne ba irin namu ba, qaribun, mai kusanci ne da ilimin shi ga kowa. Wa ana aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah madaukakin sarki yake cewa yana kusa ga mutum fiye da jijiyar shi, jijiyar makwallahi shi. Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Don haka Allah yana nan tare da mu da ilimin shi. Don haka ka sani cewa ba abin da zai ɓoye ma Allah, Allamul ghuyub ne. Allah Allamul ghuyub ne. Na'am, wannan duka kira ne gare su, wa'azi, duka wa'azi ne fa. Wa'azoji ne ake, ka gaya musu kaza, ka gaya musu kaza. Sai da Allah madaukakin sarki yake koya ma annabin shi wa'azi da saukar da isar da manzanci. Dama Allah ya gaya mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wahayi ne aka yi mashi, ba son ne ba daga gare shi. Ku duba, Allah ne ke cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza. Don ko da cewa a za mai tsira zai tsira, ana gaya ma annabi usulubi na da'awa: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya ce me?
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Allahu akbar. Walau tara iz fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib wa qalu amanna bihi wa anna lahum at-tanawush min makanin ba'id. Allah madaukakin sarki sai fito ga wannan duka wa'azin da kake musu ya Rasulullah. Da yanzu an zo alƙiyama, in ka ga irin yadda izfazi'u, lokacin da za su firgita, firgice na tashin ranar alƙiyama ba ƙarami ba ne. Kace tsakanin ɗan adam da shiga aljanna ko shiga wuta akwai tsorace-tsorace guda huɗu. Kowane na farkon bai kai na biyu ba, na biyu bai kai na uku ba, na uku bai kai na huɗu ba. Mutuwa. Duk wanda ka sani kafin a zo gobe kiyama sai ya mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kowa sai ya mutu. To mutuwa ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Amma duk tashin hankalin nan na mutuwa, jama'a, bai kai tashin hankali na shiga kabari ba. Tashin hankali na shiga kabari. Duk saboda tashin hankali na shiga kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ce wasu Yahudawa suka zo wajen Sayyidatina Aisha, mata suna magana na cewa akwai azabar kabari. Sayyidatina Aisha ba ta taba ji ba sai lokacin da Annabi ya zo yake gaya mata lallai akwai tashin azabar kabari. Aka tace tun lokacin nan Annabi idan yayi sallah sai ya roki Allah cewa ya Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Duk ya ga attahiyatu lillah da Ibrahimiyya, abin next wanda zai gama da shi zai rufe kafin ya sallama shine Allahumma inni a'udhu bika min azabin nar wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Wannan na maganar Dajjal duk yana cikin abin da sai da Aisha ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba ƙaramin bala'i ba ne. To bayan azabar kabari, zaman kabari, barzahu, rayuwa ta barzahu, rayuwa ta barzahu ita ce ta tsakanin mutuwa da tashin alƙiyama. Yanzu duk wanda kuka sani tun daga lokacin Adamu har zuwa yanzu, duk wanda ya rayuwa ta barzahu bai je alƙiyama ba, dan ba ya tashi alƙiyama ba, wannan rayuwar da yake ita ake cewa barzahu. To ko ita ba ƙaramar bala'i ba ce, sai wanda Allah ya tsira. To bayan ita sai tashin alƙiyama. Kun ga bai kai abin rayuwar barzahu ba ta kai ta tashin hankali ba. Dan ita tashin alƙiyama Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna ranar da za ka ga wataran nasa su kara wa mahun bi su kara walakin na azabar lahi shadid. Yawma tarawna tazhalu kullu man amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Allahu akbar. Tashin hankali. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Al-qari'a mal qari'a wa ma adraka mal qari'a. Duk sunayenta ne fa. Yawma tulas sara'ir. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ba a taɓa yin shi kuma ba za a taɓa yin shi ba. Allah zai fushin da bai taɓa yi ba kuma ba zai taɓa yi ba har abada. Sai na huɗu shine tsayo gaban Ubangiji. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. Wannan kowa, hadisi ya inganta, kowa ranar alkiyama sai ya tsayu gaban Ubangiji, tsakanin shi da Ubangiji babu ɗan tahira. Wannan ya fi komai tashin hankali. Tunan Allah madaukakin sarki yake cewa law tara iz fazi'u, lokacin da suka firgita, fala fauta, babu wata matsala. Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa can cewa a babu matsera. Ya ma'ashar aljinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Babu matsera. Wa ukhidhu min makanin qarib, za a karɓo su daga wuri wanda yake wuri makusanci, tun kowa da ka sani, tun daga mutanen farko har mutanen ƙarshe, da dabbobi da mutane da aljannu da mala'iku da kowa, duka wannan ardul mahshar wajen tashi alƙiyama duk wuri guda ne za su yi. Don haka ba wai kamar nan ba, wannan yana America, wannan yana ina, tsakanin ƙari wuri guda ne. To nan ne Allah zai kama su. Sai su ce qalu amanna bi, sai su ce ai wallahi mun imani da Alqur'ani. To jama'a, yanzu ranar alkiyama ranar imani ce? Ba ranar imani ba ce, ranar sakamako ce. Maliki yawmiddin, ranar sakamako ce a sakan ka mutum. Ita wannan ita ce rana, ba ranar imani ba ce. Duk wani imanin shi bai amfana ba da Annabi ke gaya masa Sayyidatina Fatima. To a nan idan aka zo alkiyama, wallahi idan ya gani ai wani ba imani ne, saboda ya ga aiki ne da ya gani kwato kwato. Allah kuma abin da yake son mu yi, allazina yu'minuna bil ghaibi wa bil yawmil akhir, mu yi imani da gaibi, ba mu gani ba amma mu yi imani da shi. To su wannan sai da suka gani kwaro-kwaro da idanunsu, don haka ne bai da wani amfani. Allah ya ce wa anna lahumut tanawush.
Ina batun kuma yin imani daga nesa nesa, makanin ba'id, aka ce karin magana ne a kamar mutum a yi jefefeniya nesa da nesa. Kaga daga kusa idan mutum yana son ƙila ɗauko wani abu yana son ya jefa shi ko cikin wani rami ko cikin abin nan, nan da nan cikin sauƙi zai jefa shi. Amma in daga nesa ne aka baka wani abu ko ƙwallo ko aka ce ka jefa, ai ba ko zai kafin ma ya zo ƙila iska ya buge shi. To an buga misali da wannan waɗanda suka yi imani da Allah tun a duniya, su ne waɗanda suka yi imani da Allah kamar wanda ke jefa abu kusa, sun jefa ɗan abu kaɗan ake buƙata gare su sun kai. Su kuma waɗanda sai da aka zo ranar alkiyama imani ya yi musu nisa na ba a san ma iyaka ba. Don haka imanin bai da wani amfani ga za a koma ba, balle wannan imanin ya amfane su da suka yi yanzu, kamar irin imanin Fir'auna. Qala amantu billazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal mu'min. Allah ya ce al'ana, a yanzu kuma, a yanzu, wa qad asaita, bayan ka saba wa Allah. Ku duba shi Fir'aunu ba ko kai gobe kiyama ba, mutuwa ce dai ta zo mashi, Allah ce al'ana, a yanzu. To su ne su ma nan wa anna lahum tanawush min makanin ba'id, ina imanin su ba imani bai amfani. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me?
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Allahu akbar. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Alhamdulillah. Wa qad kafaru bihi min qablu wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id wa hila bainahum wa bain ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Allahu akbar. Allah ce wa qad kafaru bihi min qablu, sun kafirce ma wannan alqur'ani da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, dama shine halin su. Sun kafirce ma alqur'ani, sun kafirce ma annabi sallallahu alaihi wasallam min qablu, a can duniya. Kun ga ai wacce magana ana magana a lahira ce suke cewa sun yi imani ko? To ai sun kafirce ma Allah da manzon shi da alqur'ani kafin wannan lokaci. Wa yaqzifuna bil gaibi, suna jifa a cikin gaibi min makanin ba'id, daga wuri mai nisa wanda ba za su kai ba, suna canke-canke, suna ta neman su samu rabo, amma ina. Allah ya ce wahila bainahum. Don haka a yau sai a sa bariya, a sa katanga tsakaninsu wa baina ma yashtahuna, da abin da suke buƙata suke ƙauna, shine na imani da Allah da shiga aljanna. Kamar da can suka sa bariya tsakaninsu da imani, suka sa katanga, suka yi katanga ƙarfe tsakaninsu da annabi, tsakaninsu da gane alƙur'ani, to shi ma wannan aljaza'u min jinsil amal, sakamakon abin da suka yi shi Allah ya sakanka musu. Yau an sa katanga tsakaninsu da abin da suke ƙauna na imanin da suka ce sun yi na shiga aljanna. Sakamakon imani shine shiga aljanna. Kama fu'ila bi ashiya'ihim, kamar da aka yi ga ire-irensu, su ne kafiran farko, su ne mushrikan farko, su ne mutanen annabi Nuhu, su ne mutanen annabi Ibrahima, su ne mutanen Annabi Shu'aibu, su ne mutanen annabi Lutu, su ne mutanen annabi Isa. Kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl, kamar da aka yi da uwansu. Innahum kanu fi shakkin murib, saboda a can duniya sun kasance a cikin shakka da kwankwanto game da alƙur'ani, game da annabawansu. Don haka yanzu sun zo ranar da imani bai amfanin mai shi in bai kasance lan takun amanat min qablu ba, in mutum bai yi imani ba tun can duniya. Don haka jama'a, mun dai ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da salo daban-daban domin kira na jama'a, domin su Allah da bauta su gane gaskiya, wanda wannan gaskiya Da Allah aiko annabawa da ita, ita ce guda bata da ta biyu. Duk wanda ya imani tun a nan, to jama'a, lalle ya tsira. Wanda kuma har gobe kiyama ta zo mashi, ko ranar da rana ta fito daga yammaci ta faɗi gabas, to na an rufe ƙofar tuba. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Abin da yake daidai, Allah ba mu ikon aiki da shi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.